Ka ɗauka za ka mutu ‘ya'yanka su gina maka masallaci. Ka kau da wannan, ka kau da wannan, Alhaji, ka kau da wannan. Yanzu rigimar da ake da magada shine biyan bashi. Idan mahaifinsu ya mutu yana bin bashi, duk inda yake bi da su shiga su fita, amma ƙarshe bashin da yake kansa kuɗinsa ne, amma ba za su biya mishi ba. Kar ka yi mamaki, Alhaji, yau idan ka kwanta ka mutu, kafin watan nan ya ƙare, ɗaya ɗanka ya yi ƙaran wansa a kotu akan kuɗinka. Ka yi abin da ya dace kawai, ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Amma in ka ɗauka waɗannan yara za su ɗauki dukiyar da ka bar musu su yi abin da za ka mora, to baka ma kanka hisabi mai kyau ba. Ka ɗauki dukiyarka ka gina masallatai, ka ɗauki dukiyarka ka gina makarantu da za a karantar da Alkur'ani da tarbiyyar al'umma, ka ɗauki dukiyarka ka saka a cikin ayyukan alkhairi. Abin da ka bar musu, wadda ya tuna da kai ya yi wani abu don ka amfana, fa ni'ima, in ma bai yi ba, ka ja rabonka. Haka ne, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Kana da gidaje uku, ya zama kana da masallaci ɗaya. Kar ka yadda, kar ka yadda gidan da su zo suna kasawa suna faɗa ya zama sanadiyar yankewan zumuncinsu. In ka gina sabon gida, kafin ka sake gina sabon wani gida, shawara ce, ko a hanya kake tafiya kaga wani gari ko wani ƙauye ba su da masallaci, ka tsaya ka nemi masu aiki a gina musu masallaci ka wuce. Masallacin azo a raba gado ne? Ka tsira da shi, ka tsira da shi. Wannan shawara ce. Wadda kuma ya yi amfani da haka zai ji daɗi, wadda bai yi ba kuma zai ce da ya sani da ya yi. Amin. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka dukiya, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka gidaje a musulunci, ba laifi ba ne. Amma ƙauyancin shine kai kuma baka gina lahirarka ba. Eh, ka san addini da daɗi. Duk wannan kai kawo da kake yi, ka yi waccan ƙasan, ka yi waccan ƙasan, ka je wannan jihar, ka je wannan jihar, ka yi sari, ka yi kaza, kai kana ta neman kuɗin, shi kuma Allah a Ƙur'ani ya ma gama tsara yadda za a raba kuɗin in ka mutu, yadda za a ba ma kowa an bashi. Jira ake kawai, Alhaji, ka faɗi. Ba a da bukatan shawaranka ya da a raba kuɗinka. Allah ya tsara ya da a raba.